Allahu alim.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. معاشر الإخوة الكرام، إخوتي الأحباء في الله أهل السنة والجماعة، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah, baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautar. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah suka yi da'a, sa'an biyayya suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah muke roko ka tabbatar da mu kan aqidar ahli sunna, mu yi rayuwar mu ahli sunna, in mutuwa ta kai Allah ka kashe mu ahli sunna, qiyama Allah muna roƙonka ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah kai ne Allah, ka tada mu ƙarƙashin jagoranci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bayan Allah, babu shakka ina sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ganin damansa da ikonsa ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, ranar Lahadi kenan, watan Muharram yana da kwana daidai 25, hijiran manzon Allah na da shekara 1442 years. Tunda manzon Allah ya bar Makka, manzon Allah ya kawo Madina, muna da shekara ɗaya ɗaya da 1442, 1442. Ya yi daidai da miladiyyar Annabi Isa shekara 2020. Muna cikin wata kenan na wato September ko yana da kwana 13. Sai ga munan kai saye a cikin masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Ubangiji Allah nake roko Allah ya ba mu ikhlasi, sa'an nan Ubangiji Allah ya tabbatar da mu akan kwaikwayon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanga zaman Allah ya sa mun zauna don neman yadda Allah ne. Ubangiji Allah ka kankare duk wani datti na wato a wani abin da za a aikata ba don neman yadda Allah ba, wannan datti ne, to muna roƙon Allah ya fi da shi cikin zukatanmu. Sannan Ubangiji Allah ya kuɓutar da mu duk inda za mu kai ma har mu fita Muna roƙon Allah, Allah ya gyara muna aiki mu baki ɗaya, ya miƙe mu gaba ɗaya. Sunnan manzo Allah, manzo Allah shine jagora, shine wanda Ubangiji Allah ya zaba muna, ya ce muna wa in tuti'uhu tahtadu. To muna roƙon Allah, Allah ya taimaka muna kan biyayyen manzo Allah. Domin duk wani abubuwan da kuka muna yin ga, in ba Allah ya taimaka maka ba, karya kake yi. Ba dabara, ba ilimi, ba wayo, ba hankali, sai Allah. La haula wala quwwata illa billah. Bai Allah, ga munan tare da suran nan tamu, Suratul A'raf. Mun yi karatu da ikon Allah har muka kai inda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya muna, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bih falamma athqalat da'aw Allah rabbahuma لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. مال عمر جامجي هو الذي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
نعم. إليها. طب. Da Allah ya ba su.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون.
To mu saya nan, eh, mu saya nan. Na'am, me Allah ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة.
هو الذي، أي الذي يستحق العبادة وحده. Wanda shi kaɗai ya cancanci bauta shi kaɗai. Domin sun tambaye Annabi Muhammad, yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, sai Ubangiji Allah ya ce ya gaya musu wannan lamarin tashi alqiyaman nan, qul innama ilmuha 'inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka afiyyun anha. Sai ce me? Qul innama ilmuha 'inda Allah walakinna akthara an-nasi la ya'lamun.
إنما علمها عند ربي لا يعلمون.
Sai ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun.
نفعا
Allahu Akbar.
Suna yi manzo Allah tambayoyi da yake da alaka da allantakan Allah shi kaɗai. Suna ganin suna son su sa manzo Allah wani kwana. Manzo Allah ya ce lamarin tashi alkiyama Allah ya ce in gaya muku shi kaɗai ya san shi. Batun gaibi kuma da kuke tambaya na, wai in na san ni da Allah muna magana ko kuma ina da wani ilimi, ni ba annabe ne, in yi kaza in yi kaza, shi ce ni kaina da kuke ganin ga la amliku li nafsi naf'an wala darra, ba na iya mallakan makaina naf'an, in kulla makaina wani alkhairi, balle in tunkude wani sharri in yana zuwa. Wannan duka aiki Allah ne. Walau kuntu a'lamul ghaiba, gaibin ga Allah kada ya sani, inda ni na sani lastakthartu min alkhair wa ma massani su, da na yawaita alkhairi kuma cuta bai shafe ni ba. In ana suna tambaya to kai ne wa, ya ce to gani nan, nadhirun, mai wa'azi mai gargaɗi, sannan ya ce mai wa bashirun, sa'annan mai bushara liqaumi yu'minun, ga mutane wanda suke imani.
To yanzu kamar sun tambaye shi, to waye cancanci a bautata masa? Yace huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida.
Allahu Akbar.
Wanda ya cancanci allazi yastahiqul ibad, wanda ya cancanci allazi yastahiqul ibadata wal khudu, wanda ya cancanci a masa bauta akan kankan da kai a bashi, shine khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicci dukkaninku baki da daga rai guda. Duk halittan kunga inda ya fito daga rai guda ne, annabi Adam. To kaga da an ya ce huwa Allah, sai Allah bai ce huwa Allah ba. She koma da mu kan halittar mu, ka duba kanka, duba kaina, dukkanin mu da mu da maguzawa duka mun saura annabi Adam muka fito, kuma muna da labari yadda halicce shi. Sai Allah ce to wanda ya wannan halittar nan shi kare cancanci bauta.
Na'am.
Min nafsin wahida, ya talice ku daga rai guda ɗaya. Annabi Adam Ubangiji Allah ya kawo shi, ya baraka debo laka, ya fidda kai, ya fidda anci, ya fitar, ya fitar, ya fitar, ya kare, ya busa masa rai, ya ce kum, ya tashi.
Allahu Akbar.
Waja'ala minha
وجعل منها زوجها.
ya sanya ma ita wannan ran nan zaujaha, matatta ko a'a ma'auranta, bi ma'ana matan annabi Adam, cikin annabi Adam ya fito. Ba ku gane wani da Allah. Matan kafa annabi Adam da Allah ya yi halitta, in ya gama halittan ya kuma halicci Hawwa, sai Allah ya gama halittan ya bar annabi Adam ya kwanta, ya fidda wani gaba cikin jikin annabi Adam ya yi halitta, ya gano cewa ai ba daga laka ne ake yi halitta ba, halitta inda Allah ya ga dama haka yake yi. Ai wani ya ce eh to daga laka ne, daga laka ne. Shi Allah ce to ba damuwa, na aje lakan gefe, yanzu na fidda wani gaba cikin jikin annabi Adam. Nan gani za a fidda gaba cikin jikinmu ya ake, kaga wani jini ya fito a buɗe ayi. To tambaye kanka da Allah ya fitar na jinin yake, na ka dinka, ba inda aka dinka, amma an fitar ai halitta.
Allahu Akbar.
Kisa abin da Allah ya ga dama ya halitta da shi, wallahi shi ya halitta da shi. Na ransa da Ubangiji Allah, ko iska Allah ke so ya halicci ya halitta da shi, ya halitta da shi. Ba abin da Ubangiji Allah ke so ya halitta da shi ba zai yi ba. Wannan ƙarfin nan, wannan abubuwan da kuke gani, duk abin da kake gani, shi dai Allah bai so ba. Wa yakhluqu ma yasha, yana halittan abin da ya ga dama. Shi yasa kaga kai tunani wai don ai daga turbaya, shi yasa daga turbaya ganin dama ne aka daga laka. Da ya ga dama kuma sai ya fitar daga ina? Sai ya fitar daga cikin wannan ɓangaren nan da cikin annabi Adamu nan ya fidda Hawa. Allah ya ce na yi haka ne dalilin shine me?
ليسكن إليها.
Liyatma'inna ilaiha wa ya'lafaha. Na yi haka ne don ya samu nasuwa a cikinta. Na aurar da su, na aurar da su, in ya ganta ya samu nasuwa, in ya ganta hankali ya kwanta. Kai na yi haka ne don a samu soyayya. Khalaqakum min nafsin wahida. Akwai nan ce min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, shete me litaskunu ilaiha, don ku samu nasuwa a cikin su, ku saba da su, su saba da ku. Inda Ubangiji da ya gama halittar annabi Adam, she ya duba cikin sauran halittun, ga alade, ga zaki, ga damusa, she kenan aka shirya wata damusa ga ta nan mace. Shi aka ce annabi matanka kenan, ya za ka yi? Wa zai saba da damusa? Shi bai da sabo, dan keta ne, ko ya ji yunwa shi ya yi kashi. To amma shi Ubangiji Allah ya fidda wannan ma'auran nan, ba kuma annabi Adam ba. Duk wani halittar da Ubangiji Allah ya yi ma'auran daga cikin wannan halittar ne. Ba wani dabban da ke wani auren dabba daban, ko ne kowa duka, don mu duka dabbobi ne. Kullu ma yadibbu alal ard fa huwa dabba. Amma mu dabbobi ne masu hankali, an ba mu hankali. Wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, domin kowanne adam yahtaji ila al-uns. Mun gane ko? Kana neman nasuwa, kana neman jin daɗi, sai Allah ya ga ba jin daɗin ka ko ina she cikin mace. She fidda ita ga tana, ka ji da Allah zai halittan Hawa, she Allahu akbar, yayi ta daban. Annabi Adam ga azakari jikin ƙarfi ƙarfi, amma Hawa sai aka yi ta jikin laushi laushi, ga nono gabanta ma wani iri daban ne, duwawunta wani iri daban, jikin iri daban. Annabi Adam ya gani ya ce, oh, Hawa kenan. Yes. Ya ji daɗi yana ta magana sannuwa hankali. She mala'iku na tambaya, wanga kuma ka santa? Ya ce ƙwarai.
To ina ta fito? Yace li ya sunanta? Sai ya ce sunanta Hawwa. Sai aka ce ya kai ta sani? Yace li annaha khuliqat min shay'in hayy.
Allahu Akbar.
An halice ta ne daga rayayye, ni kenan. To ya aka ya ce mata na kenan. Kai komai ka sani? Yace a'a, Allah ce wa allama adama al-asma'a kullaha.
Allahu Akbar.
A kai wanda mutum ma ya halice ka, mutum ya baka ilimi, ka zama mai ilimi, balantana wanda Allah ya karantar da shi. Kana ka ce malami na ne kaza, malami na ne kaza. Yau ina karatu she na kai wurin isti'aratun makniya, wallahi she na tuna da Shaibatul Hamdu Yunus, shine farkon malamin da ya sa ilmul balaga a cikin kawunan mu. Shi yasa da na kai wurin nan nace kai malam kuwa wanga da yake ta gwada mana mun gaji, malam yana ta bayani ba mu ganewa, yana ta bayani ba mu ganewa. To amma alhamdulillah yanzu gashi mun gane har muna ambaton shi cikin karatu. To kaga in ina alfahari da malami na har na tuna da wani abin da ya gaya min na ji daɗi, har ina gadara da wani abin da ya sanar da ni, ina ga wanda Allah ne malaminsa. Wa allama adama al-asma'a kullaha. Domin Adam nan maf'ulun bihi ne ko wa alamat fatihi al-fathatu zahira ko ala akhiri. Shi yasa waye sanar da annabi Adam? Allah. Shi ga nan malam gata nan, sai Allah ce li yaskuna ilaiha, don ya samu nasuwa. Babu shakka kuwa. Shi yasa duk ma'aura guda biyu, duk abin da ake kiransa aure, ka'idarsa shine soyayya da nasuwa da jin kai. Shi yasa bai yiwa a ce maka wai aure soyayyen me karya ne, da soyayya ake yi. Rayuwa ba abin da za ka yi cikin rayuwanka ba son zuciyanka ba ne. Don hatta za mu ci abinci, she soyayya ya rasa sannan mu ci abinci. Don ana iya ga banku, ga shinkafa, ga tuwo, ga ato, ga da an ce malam ne za ka ci da kai haka, kai haka, kai haka, shinkafa zan ci. Wani kuma zai ce tuwo zan ci, ba so ba ne. An ya gari guna fa ka duba, ka duba, ka ce kai wanga dan sa yau, takalmi wanga zan sa yau, wanga abu kaza zan yi kaza, mota ma ana yi da su wuce, ka duba, ka duba, ka ce kai ban hawa, ban hawa, wanga zan hau. Zuciyanka to balantana wanda kai da ta za ku zauna abadiyatul abad, mace da za ku zauna tutur shato ba soyayya, karya ne. Wanda ya ce maka ba soyayya zai cuce ka ne, zai cuce ka ne. Shi yasa cutar nan shine zai gama ku ko a tilasta ku ku shiga cikin auren, kuna wahala, yana gida yana kwana. Shekaran jiya na ji wai wani fasta ya halbi matarsa daga Turai ko 20 sai ya sa mata bindiga, ya halba, ya halba, ba shi take so ba, ta je tana ta bin wani, ya zo ya gane ya halbe ta. Waye cuce su? Rashin soyayya. Shi yasa bayan Allah ku kwantar da hankalinku, tunda Allah ya ce wa ja'ala bainakum ko mawadda, na yi aka na halice ku, na gama ku, kuma na sanya soyayya. Kaka bar Allah ya sanya soyayya dan adam ya fite maka, domin dan adam kinin bibi ne da shi, sanin gari ne da shi, bin al'ada da son zuciya. Wanda ya halice mai ce mawadda, ka ce je ki zauna soyayyen me zai kashe ki ne, za a kashe ka ne. Shi yasa da wata ta zo wurin manzo Allah ta ce ya Rasulullah, manzo Allah ce lafiya, ta ce mijina mutumin kirki ne, akwai sallan dare, akwai azumi, akwai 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 akwai. Manzo Allah ce ta mai problem? Ta ce shi ne ban son shi ne. Ba ki so? Ta ce manzo Allah ya kirawo shi, wance ta zo ba ta son ka, na mata magana ta ba da sadaki, sake ta, sake ta, kur magana ka. Domin in an zauna ba soyayyen bala'insa ba kyau. Allah ya kare baki ɗaya. To kaga nan Allah ya ce liyaskuna ilaiha, domin ya samu sukuni, ya samu nasuwa, ya samu jin daɗi, ya samu sabawa. Sai Allah ce me?
فلما تغشاها.
To nan kake gane wane ne Allah. Sai Allah ya muna bayani falamma tagashaha. Tagashaha wannan kalma al-ghisha kalma ne wanda yake ana amfani da shi, ko kuma ma'anar kalma shine gita. In an ce gita, abin da ke rufe abu daga sama. Tagashaha, sai Allah ya yi amfani da tagashaha, ya yi amfani da wannan al-ghisha annabi ma'ana al-ghita, abu na rufe abu daga sama. Sai Allah ya ce falamma tagashaha, da ya rufe ta, ya rufe ta. Me yasa Allah ya amfani da rufewa? Domin kaga abin da Allah ke so ya magana sanga shine jima'i. Shi yasa ana cewa cikin wanga kalman tagashaha na kinayatun badi'atun raqiya.
Allahu Akbar.
In an ce kinaya da Allah yana ga bi ma'ana Allah ya yi amfani da kalman jima'i, ko kuma yadda kuka san ana faɗin shi gaba ɗaya. Shi ga a'a ba haka ba ne, yana yu'allimuna rabbuna isti'mal ko kuma ikhtiyar adab ikhtiyar kalmat.
Allah na sanar da mu ladabi wurin zaɓen kalmomi. Shi yasa wurin azakari da farajin nan sai ce tagashaha. Kaga nan ko mu da kanmu muna iya ka tambaye samari, shi kaga jima'i kowa na da kalmomin da ya bashi.
Ina.
Wani ya ce zan je buga fata, wani ya ce zan je kaza, wani ya ce zan yi kaza.
Allahu Akbar.
To buga fata ne ba mace ma ke yi ba, amma kai ka sani.
Allahu Akbar.
Wanga wato kun san komi kuke zaune nan. Shi yasa da Allah ya ce ta gasha, yanda kake juya kalmomin nan ba ga ana juya kalmomi. Shi ka ji iyayenmu na cewa to ai za mu je mu yi kwanan aure. Kwana kwana dai an shiga ai za a yi kwana ne ko, amma ba shi ba ne, ba shi suke nufi ba.
Sise.
Na kwana da ita ya mana shi an ji an yi kwana ne tallafe ru. To shashi Allah da zai zabi kalma shi ce ta gashaha, da ya rufe ta. Me yasa Allah ce da ya rufe ta? Abin da yasa Allah ce da ya rufe ta, domin in an ce shi wannan kalman gisha ko bita nan, abin da ke rufe abu daga sama. Shi Allah ya ce annabi Adam gashaha ya rufe ta. Jima'i in ka lura ko da yaushe namiji ke sama,
Sise.
ko yayi zai ko dai 80% karambani ke kai na mace sama.
Allahu Akbar.
Amma
Sise. Allahu Akbar.
haka kuna da ban mamaki. Ya ce ta gashaha, da ya rufe ta.
Ina.
Kuma mun san shi ana ɗaukan murfi ne a rufe abu.
Na'am.
To shi sa yanda abin ke tafiyan nan da yake namijin kullun shi yake sama, namijin kullun yake sama, sai Allah ce ta gashaha ay waqa'aha wa jama'aha. Kai da kanka ka san ba wani abu ne, abin da ake nufi kenan. Sai Allah yana ga muna da na halici annabi Adam daga laka, na kuma fidda wani gaba na halici Hawwa, ku ga kuma yanda na yi wani halittan kuma daban. Ta gasha'a, da ya rufe ta daga sama, bi ma'ana jama'aha yayi jima'i da ita, waqa'aha ya shige ta, me faru?
حملت حملا خفيفا.
Sai Allah ya ɓoye wani abu nan ga, bi ma'ana da yayin na akwai wani ruwa, ka ji fawo, shi Allah ya motsa jikin annabi Adam, ya motsa jikin Hawwa, shi ruwa ya fito. Ruwan nan bai Allah kai mamaki, wannan ruwan nan sunan shi mani, kuma dukkan su kalan su na maza duka guda ne. Ka gan shi ya fito wani yauki yana da kauri kaman koko, na mata kuma shi namiji na da kauri, na mata kuma na da shi yana da saukin kauri.
Allahu Akbar.
Shi suka zo suka gamu, Allah na ba da labari da wannan ruwa biyun suka gamu suka sheka da gudu, shi suka fara cikin mahaifa. Da suka fara cikin mahaifan nan, Allah ce ruwan nan bai da girma, bai da nauyi, ba ka sanin ma ya gudu ya shiga. Shi yasa wurin bayanin shigan sannan shi Allah ya ce da ruwan ya shiga shi ya Hawwa, kuma bayan Allah kowa na da ciki, Hawwa tana da ciki, annabi Adam shi ma yana da me? Yana da ciki. Sance tana da tumbi, yana da tumbi. Mun gane ko? Amma tumbinka daban, tumbinta daban.
Ina.
Wurin yadda tumbinmu yake kurun kana gane wane ne Allah. Cikin tumbinta akwai abin da Allah ya shuka, ya halici, ya saka cikin tumbi, sunan shi mahaifa. Wani namiji ke da mahaifa? Shi Allah ya ce to maniyin nan in ka shiga, in ka fito, za ka fito cikin na namijin ne, in ka fito ka shiga cikin farajin mace, na macen kuma shi ma haka nan zai fito, shi ya gamu su sheka da gudu, shi cikin mahaifan nan.
Allahu Akbar.
Da sun je sun shiga cikin wannan mahaifan nan, da ta shiga shi Allah na ba mu labari, da maniyin ya shiga sai Allah ya ce hamalat, sai ta ɗauki, ita ta ɗauki. Shi yasa maniyin ka matanka ke ɗauka, da nata duka yana wurin.
Sai.
Me ke faruwa? Allah ya ce hannuna yake. Hamalat, sai ta ɗauki wannan maniyin nan khafifa, sai ta ɗauki ɗauka mai tsauki ko kuma ciki sassauka, ma bi ma'ana cikin ya shiga amma ba a san ma yana wurin ba, kowa bai san me ke tafiya ba. Hamalat hamla. Na muku bayanin alhamlu wal himlu. In an ce himl, in ka doki ka aza himl ne, in ka aza baya himl ne, cikin ciki hamlu.
Allahu Akbar.
Hamalat hamlan khafifa. Sai Allah ce bari ga muku me faru.
فمرت به.
Famarrat bi, famarat bi, famarat bi. Famarrat aw famarat, bi ma'ana sai lam tulqi lahu bala. Yana cikin cikin fawo tana gamawa bayan Allah da aka yi, in aka yi jima'i, an yi wanka, An kare inda safe da shiga an tashi, shi ta shiga ta komo, ta ajiye ruwa, ta je ta dafa, ta je kasuwa ta komo. Allah ya ce yana cikin cikin, bata san ma yana wurin, tana kai kawo.
Allahu Akbar.
Yana gaya muna har yanzu masu wayo ke gane abin da Allah ke gaya muna. Masu lura da masu hankali da su ake magana ne. Annabi Adam an ajiye laka na halice shi ya kare. Hawa kuma an fidda wani kashi ne ko an fidda wani gaba cikin jikin Annabi Adam aka yi halitta ya kare. Sauran kuma Allah ya bari zamani ya shiga cikin mahaifa. Manka na ta kai kawo, tana ta kai kawo, macen tana zuwa tana, bata san abin da ke wurin ba. Annabi Adam bai sani ba, ita bata sani ba, kowa bai sani ba. Sai Allah ya ce amma tana ta kai kawo da shi, amma yana wurin. Shi yasa yanzu haka akwai matan da yau sun doki ciki ba su sani ba, yau ba sun doki ciki. Akwai wanda dare za ta doki ciki, akwai wanda shekaran jiya ta doki, akwai wanda gobe za ta doki, akwai wanda jibi sun ɗauki cikin, ba wanda ya sani shi Allah, ba wani mashin da ya sai sani. Shi ga jalla ce famarrat bi, famarat bi, bi ma'ana tana zuwa tana komowa. Sai wani aya ya ce famarat bi, bi ma'ana min al-mirya ashak, she ta zo tana shakka, bi ma'ana inda tana shakka, bi ma'ana cikan ya fara alama kenan. Shi yasa da famarrat bi da marat bi da marat bi duk hali ne da ke kasancewa kan mata. Wacce tana dokan ciki bakwai guda, shaka ga alama ya zo, shiga tana shakka, amayin ga fawo ciki ne ko ba ciki ba ne, na miss period na wo, da na miss period na ga me ke faruwa, rashin lafiya ne ko dating ya sake ne, baka shakkar nan. Sha Allah ce famarat bi, shi suna shakka.
Allahu Akbar.
Akwai ciki ko ba ciki, ko me ke tafiya wurin nan. Sallah ce ne
فلما أثقلت.
Falamma athqalat aw falamma uthqilat. Falamma athqalat, lokacin da ta yi nauyi, yin nauyinta yanzu shakka ya tafi, ba shakka kuma yanzu wani kai kawon ganin dama kuma malam she an yi a hankali. Athqalat, yanzu abin yayi nauyi yana cikin ciki, sun tabbatar wani abu na wurin. Farkon dan adam kenan, ni da kai, duk wanda ya fito mani inda ka fito kenan, farkon halittar mani kenan.
Allahu Akbar.
Allah ke mana bayani. Athqalat, sai ta yi nauyi, uthqilat, aka nauyaya ta da cikin, bi ma'ana waye wannan? Allah. Da yayi nauyi malam abin na cikin ciki, she fara motsi, kafa na bugawa, yana buga, she suka gane ruwan maniyin nan shikenan. Yanzu me ke cikin cikinta yake motsi? Duk wanda matarsa ta ɗauki ciki, inda mai kula ne, ana iya shagaga yaron nan ya bugo kai. In kana yawan rigima, shaga yaron kana rigima cikin ciki.
Allahu Akbar.
Ko ba mai rigima ne kai ba, anya bayan bakwai guda ya buga ko awa guda, wani kuma malam ya kama ku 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 kenan. Alwaladu sirru abihi. To lokacin da ya fara motsi, yana motsin, yana bugawa, ya je ya komo, sai suka gane akwai wani abu ciki, amma ya abin zai kasance ba su sani ba. To daga nan ne sai suka ga cikin abin da ke cikin cikin ga ya za su iya su jibinci lamarin, kowa bai iya washe Allah. To lokacin nan sai suka juya, suka faɗi, suka daga hannaye, za su koma zuwa ga wanda suka wannan abin wannan wurin. Sai suka ce ma Allah ne,
دعوا الله ربهما.
Da'awa Allah rabbahuma, sai suka kira Allah Ubangiji, Allah Allah, rabbahuma ubangijinsu. Kalman Ubangiji ya kamata almajirai da maluma mu yi hankali. Ka bar cewa ubangijin Allah. In kana cewa ubangijin Allah kuskure ne. Ubangijin Allah kuskure ne. Ubangiji Allah, amma ba ubangijin Allah ba. In ka ce ubangijin Allah, wato Allah kuma na da wani gaba da shi kenan.
Allahu Akbar.
Shi yasa shi ka ce Ubangiji Allah, Ubangiji Allah. Ka bar cewa ubangijin Allah, wato kai da Allah duka kuna akwai wa?
Akwai na gaban ku.
Shi sa kalma ne kuskure na zuwa ciki, to ran da hankalinmu ya zo kai shi mu gyara. Kuma yanzu wani ka ji baka taba ji ba, na gaya maka kaka jawo shi na doki. Wani ya ce ban ji. To in ka kiya ka yi girman kai kenan. Yanzu ka gane gaskiya, amma kana ba Allah kuma Ubangiji. In ka bi da ni kurjin ka shi ya yi girma. Da'awa Allah, shi suka kira wai Allah rabbahuma ubangijinsu. Me suka ce ma Allah?
لئن آتيتنا صالحا.
Allah abin da ke cikin cikin munga, La'in sharti shart, la'in ataitana saliha, in ka ba mu salihan basharan sawiyan mithlana, in ji Imam al-Baghawi, basharan sawiyan mithlana. Gashi nan Allah kai muna halittar mu, ga kai ga hannu, muna jin daɗi. In ka ba mu mutum irin mu, domin ganin kansu ya ka abin da Allah ya musu ya kayatar da su. Annabi Adam yadda Allah ya yi shi ya kayatar da shi, Hawwa yadda Allah ya yi ta ya kayatar da ita, sun gamsu sun ji daɗi. Shi suna cewa Allah gashi ni annabi Adam ka yi ni sab-sab, Hawwa kuma ka yi ta sab-sab, yanzu ga halitta na uku shi ma in ka yi shi sab-sab,
لنكونن من الشاكرين.
Wallahi tallahi za mu kasance cikin masu godiya, matuƙar godiya. Za mu kara tabbatar da allantakan kai Allah. Wasu malama suka ce lokacin da ya fara la'in ataitana saliha lanakunanna minash shakirin, magana ya kare kenan, nasu annabi Adam ya kare kenan. Falamma atahuma saliha, bi ma'ana sauran zuriya annabi Adam kenan.
Allahu Akbar.
Allah gashi nan muna nema ba mu samu ba, ka ba mu. Allah banda haihuwa, ina neman ka bani haihuwa. Ubangiji Allah ga yaro yana cikin ciki. Ana iya mata su suka san wanga da kamar misali jiya da muke karatu ne, shi aka haifi yaro ba golaye, ya fito ga azakari amma ba me, ba gwaiwa. To kaga wani na zaune, ana iya in mace na kallon shi kaga ta ce eh Allah, in ciki da nan shi ta ce oh Allah ni na wa Allah ka sa ya fito da lafiya. La in ataitana saliha ke.
Allahu Akbar.
Ana iya mace na iya ta ɗauki ciki, shi tana tafiya shi ta ga wani gurgu ba kafa yana jan gindi, shi ka ji ui Allah, to Allah Allah ina roƙonka ka sa yaro na ya fito sab-sab daidai wa daida. Shine me la in ataitana saliha, la in ataitana saliha. Domin yana cikin cikin nan ba wanda ya san halin da yake ciki she Allah. Wa ya'lamu ma fil arham, shi yake sani hakikanin abin da ke cikin mahaifa, ba wanda ya sani shi Allah. Yasa la in ataitana saliha, in ka ba mu yaro ko ɗa bashara mutum tsawiyan wanda yake gashi nan tun daga kai har kasa daidai wa daida ba matsala, mithlana irinmu, lanakunanna min shakirin, wallahi za mu kasance cikin masu godiya. Sai Allah ke bayani nan, maluma suka ce daga nan bayan an kawo annabi Adam an gama nan sauran bayanin nan al'umman annabi Adam ne. Dalili ko shine magana da ke biyowa baya. Wasu malamin tafsiri suka ce wannan tafsirin min tafasir wa tafsir yaqul, tafsirin da zan kawo na biyun ga ban son ku damu da shi ƙwarai, ka kuma bar ya zama kamar shi ne. La in ataitana saliha, in ka ba mu da na ƙwarai na gari, mutumin kirki, yaron da ke bautan Allah, to mun yi godiya. Wani suka ce a ba manufan ayan ba kenan. Abin da ke fassara tafsirin farko shine aya na biyun ga mai Allah ce
فلما آتاهما صالحا.
Falamma atahuma saliha, da Ubangiji Allah ya ba su salihan yaro, salihan salim, ya ba su yaro ya fito ga kai ga kafa, komi yayi daidai ba masala. Ai sun yi alkawarin godiya. Kana iya kace ba laifi ba ne kace Allah in ka min kaza na yi kaza, in ka min kaza na yi kaza, in ka min kaza na yi kaza, ba laifi ba ne. Sai dai wasu malumman su yi inkari wannan ba kanya kamar Allah kai kaza na yi kaza, in ka bani kaza na yi kaza, wani suka ce makruhi ne. Ta amma Allah ce yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. In ka ba mu da wannan yaron ne ya zo da lafiya ga abin da za mu insha Allah ce she na cika alkawari kuwa na ba da dan ya fito aka yi nakuda malam shega shi nan ya fito lafiyayyen yaro. Wani na fitowa kg shi 4 kg ko wani na fitowa 3 kg, wani na fitowa 3.5. Wani Musa kai ma ka sani yaro ka haifi yaro, an haifo maka yaro. Wani na fito malam da ya fito in ka gan shi, wani ma malam da an duba cikin an gwada an gwada sha ce duba ke baki yake haifo yaron ga wallahi ba ka harewa lafiya. Da za ka ga ya cika ya koshi ya yi lafiya ya yi damtse kan nan malam kamar an nade da kuwa irin kanmu kenan. To sai ana iya ce wanga fitowar shi problem ne. To sai Ubangiji Allah Ubangiji Allah subhanahu wataala ya bar wannan duka baki ɗaya. Masaloli da ake cewa akwai masaloli, ana sana kunne wurin na ko ma'ana da ake ce masaloli da ake ta gani akwai masala, akwai masala, akwai masala, akwai masalan nan, sai Allah ya fidda wannan masalan. Mata ta yi nakuda, ana cewa an yi surgery kaza, an yi abu kaza, an yi abu kaza, doctor ya shiga kan ya fito ga yaro ya fito. Allah ce thumma sabila yassara, ranan fitowan shi ni na tsawake hanya. Akwai wanda fitowan shi kan ya fito shi da man shi duka lahira yake, lahira da su yana kai mashi barzakhu ne. Domin nakuda da kuke gani, nakudan nan to yana kama da fidarai. Nakuda na da zafi ƙwarai, yana da ban mamaki mata an suka yi su koma su yi mantuwa kenan.
Allahu Akbar.
Shi yasa uban manzo Allah ce duk macen da ta je wurin nakuda ta cika aljanna za ta, inda bata tara Allah da wani ba. Duk abin da ta yi Allah ya yafe mata, ya sa ta gidan aljanna. Akwai ta mahaifiyarmu ta rasu haka nan wurin nakuda, Allah ya sa ta gidan aljanna.
Amin.
To bayan Allah kun ga wanga lamari baki ɗaya, Allah subhanahu wataala ce falamma atahuma salihan, lokacin da Ubangiji Allah ya ba su salihan, yaro wanda ke salim, ya fito da lafiya ba problem, me suka yi?
جعلا له شركاء فيما آتاهما.
Ja'ala lahu shuraka'a, ja'ala lahu shirkan, she suka sanya wa Allah abokayyan tarayya. Maimakon su gode ma Allah, shaka jana gode ma wani. Wanda ya bar cikin ya shigo, annabi Adam shi halice shi, Hawa shi halice ta. Sa'annan abin da ke cikin ciki da ya sa ciki Hawa, ya sa irin cikukkunan matan mahaifan nan duk baki da shi ya yi wata ɗaya, biyu, biyar, takwas, tara, ranar fitowar duka shi ya yi. Yana fitowa shaka ce, a in ba don malam wani ba da ba kyau. Wasu malama suka ce dalilin wanga shine lokacin da Hawa ta ɗauki ciki, tana ɗaukan ciki, tana gama ɗaukan cikin, an ce wai in ta ɗauki ciki sai yaron ya koma, in ta ɗauki cikin sai yaro ya koma, in ta ɗauki cikin sai yaro ya koma, sai shedan ya zo mata. Tafa alaiha shaytanun, sai shedan ya sheko ya zo mata. Sai ce mata kina ta haihuwa yaron na komawa, yanzu zan miki alkawari, yaron nan in aka haife shi ki sa mai Abdul Harith ya saura, ko bai samun sa. Sai ta ce to shikenan ba damuwa. Shi sa ana haifan yaron sai suka sa mai Abdul Harith, shi yaron ya saura bai mutu ba. To wurin kenan Allah ke cewa ku kun nemi abu wurina da na ba ku, shi ku je kuna gode ma shi dan kuka sa mai Abdul Harith. Wanga abin Ibn Kasir ya ce wanga riwayan da wanga labarin lam yathbut, bai inganta ba.
Allahu Akbar.
Domin annabi Adam yana da isma wanda yake ba zai tara Allah da wani ba sam. Shi yasa falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma, ay bimana ummata bani Adam, mu da mu ake, ba annabi Adam ba, ba annabawa ciki, da mu ake. Al-Hasan al-Basri ya ce falamma atahuma salihan ja'ala lahu shuraka'a fima atahuma, da Yahudu da Nasara ne.
Na'am.
Domin yaran da ake ba Yahudu da Nasaran nan, duk waɗannan yaran nan ana halittansu ne. Ubangiji Allah duk wanda zai kawo shi duniya yana halittansu ne kan bautan shi Allah. Amma iyayensa guda biyu, uwa da mahaifi, suke bari ya bijire sake hanya. Kisa yaran da Allah ya ba Yahudu da Nasaran nan, ya ba su ne su bauta wa Allah. She wanne bare zama Yahude, wanne bare zama ba Nasare, wani kawai bare zama ba maguje. Shi Allah ce da na ba su ja'ala lahu shuraka'a. Wa ga tafsirun min at-tafasir, wa tafsir yaqul, wa tafsir ya ce ja'ala lahu shuraka, kuna cewa Allah ba mu, Allah ba mu, da Allah ya bayar shikenan. Me zai ma Allah? Yaron na fitowa fa, she kaga an ja ma yaron laya ko an masa kambu, she a sa ma yaro wai kambu ko laya shi zai kare yaro. Don Allah ya tun wurin maniyinka baka sa kambu ba. Eh, ai da maniyin nan sa mai kambu, she kambun nan ya bishi cikin me? Cikin mahaifan. Amma duka ba yi tunanin ma wannan ba. Shi sa ba mara hankali, ba dolo, ba wawa kamar mushirki. Siffofin abin da yake duka wauta ne. Yaro na cikin ciki wata 9 ba kambu laya da kambu bai komi ba. Ranan da ya fito zaka sa shaka ga an daure wani ba an sa wuyan yaro. Wata ta taba kawo yaron ta nan ga za mai jinya, Ta kawo yariya za mata jinya. Wannan yariyar da za mata jinyan nan fa, alfarajinta gaban yariyar nan in ka gan shi kamar tomatoes. Bai ma'ana ba gaban ba ka san yadda yake. She doctor ya ce ya yi jinya yaro yariyar ta samu lafiya. Ina jin daga farai daga Salgane ta fito, an yi jinyan ma ta samu lafiya. To amma da ta zo da yariyar shega abin wuya. She na kama malam na ce na in ma in sinka yi taimako ko a ce a banni. Ta ce to a sinka shi, na sinka.
Allahu Akbar.
Na kama na ja kap a sinka shi. Ka ji wannan abin nan na wurin fa, amma bai ma yariyar nan jinya ba. Ba wawa kamar malamin bokan da ya sa wannan abin. Ya abin bai jinya ba? Ya layan bai jinya ba? Ya wannan gurun bai jinya ba? Har an bar laya da gurun nan an zo nan wurinmu. Mutum irin ka zai ba da kuɗi a je hospital, wani ma lokacin da zai aikin nan ma bai sallah, bai wani sujada, bai komi, zai sa abubuwa laya da gurun nan na wurin. Ba ku da lafiya maluman boka. Allah ku shashashai ne Allah.
Allahu Akbar.
Allah. Don ga abin nan gashi nan, gashi bai komi ba, amma za a je ji. Za a je Manshiya, za a je Dr. Ibrahim. Kambu na hannunka za ka Dr. Ibrahim, ga kambu hannunka fawo. Wallahi kaina na ciwo, zan je Dr. Ibrahim, kambu fa.
Allahu Akbar.
La yanfa. Sai Allah ce ja'ala lahu shuraka'a, suka sanya wa Allah shuraka'a bi dhammi shin. Suka sanya mai wa'ansu alloli, wa'ansu suka gama mai da kambu, suka gama Allah da kambu, wa'ansu suka gama Allah da laya, wa'ansu suka gama Allah da rubutu, wa'ansu kowa da abin da ya gama Allah da shi. Ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma, a cikin abin da shi ya bayar. Allah ya baku yaran, shan kuka je kuna hada Allah da wani cikin wannan yaran nan. Sai Allah ce fata'ala Allah, ay ta'ala bakaranta rubutu.
فتعالى الله عما يشركون.
Fata'ala Allah ay ta'azzam, Ubangiji Allah ya ɗaukaka, ya girmama, ya sarkaka, ya fi ƙarfin abin da kuke tara shi da shi.
Allahu Akbar.
Ya fi ƙarfi, ya ɗaukaka, ya daukaku, ya tsarkaku da abin da suke tara da shi. Allah ce na fi ƙarfi. Duk abin da na yin garuka sha a gama ni da laya, a gama ni da guru, a gama ni da wani mai Dauda, a gama ni da wani Shehu. Ai ka ce wa Shehu Ibrahim na komi ko ba kama. To shikenan je ka ta Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim kaga kuma ta ɗauki ciki. She ka tashi cikin dare ka yi zama namiji, sannan mata ka ɗauki ciki. Shehu Tijjani bai baka ciki, Shehu Ibrahim Tijjani, Shehu Ibrahim bai baka, kowa bai yi shewa she Allah.
Allah. Allahu Akbar.
Amma an kare wai za a je wurin wa'ansu, Allah ce ja'ala lahu shuraka. Wayansu kuma na cewa to Allah ka ba mu, ka ba mu, ka ba mu, domin zamin Laraba abin da suke yi kenan. Allah ka ba mu ga abin da za mu yi, in ka bani 10 na yanka guda in baka. Wa zai yanka? Shi kaga wa zai yanka ya ba Lata da Uzza da Hubal. Wasu suka bashi. In ba don Ubangiji Allah ya kare al'umma ko kuma dangin gidan manzo Allah ba, da maluman bokan gashe sun bar da sun bar an yanka baban manzo Allah. Eh, don baban manzo Allah an yi alkawari in an ba da yara an yanka shi. Za a yanka shi ma aka ce ba mu yadda, in ka yanka kowa ya yanka yaron shi. Sannan aka ɗauke shi aka fance shi da rakuma daidai dare yadda aka kaifi manzon Allah kenan. Ja'ala lahu shuraka fi ma atahuma. Kuna neman abu Allah ya ba ku, shi kuna tara Allah wani da kuna tara Allah da waɗansu cikin abin da shi Allah ya bayar. Shi ce fata'ala Allah, na ɗaukaka, na girmama da abin da kuke tara ni da shi, na fi ƙarfi. Shi Allah ce ne
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Barakallahu fik. Jamu je mai Allah ce.
أيشركون ما لا يخلق شيئا.
Ubangiji Allah ce ayushrikuna, yanzu shin za su ringa tara Allah da wa'anda ma la yakhluqu shay'an, ba su halittan komi. Wanda kuke gama su da Allah nan ba su halittan komi.
Ayushrikuna, shin za su ringa tara Allah da wani, suna ɗauka wa'ansu suna gamawa da Allah, wayannan da suke gama su da Allah nan ma la yakhluqu ko ba su halittan komi, ba abin da za su halicci.
Na'am.
Innal ladhina tad'una min dunillahi, sallah ce me, lan yakhluqu dhubaban, wayanda kuke kira ta'buduna kuke bautan su min dunillahi koma bayan Allah, lan yakhluqu dhubaban, ba su iya halittan kuda. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. In kudan ma aka kawo musu wani abu, kudan ya zo ya tsabule ya ɗauki ya fitar ya tafi, ba su ya kwaco abinsu. Domin turarraki na ana ajiye musu nama, a ajiye musu abinci, a ajiye musu, a ajiye musu. She kuda ya zo ya hau ya doki, yana sai bai ruwan shi, bai ya komi, kuda ya tafi shi. Wato kuda ma na iya musu sata, wasu su yi komi. Bai iya yi ma kuda ma komi. A yushrikuna, yanzu za ku tara Allah ma la yakhluqu shay'an, kana gama Allah da wanda bai iya halittan komi. Kaga su Lata da Uzza da Hubal sun taba halitta. Lata da Uzza sun taba halitta. Sa'annan su antuwan ga mai antuwan taba halitta. Turarrakin aunan ga, duba in ka shiga unguwan auna, in ka fara shiga unguwannin auna kai mamaki, ka ce kamfanin tururi yake. Kowa akwai babba akwai ƙarami, unguwa unguwa, ƙofa ƙofa. Mun taba lokacin da za mu je a Togo da Sheikh Taufik, akwai inda muka kai muka samu accident mota, shi muka saya. Malam turu ne malam, kowane ice shi ga an aje turu ga suna suna nan, kowane gidan auna da turun da suke da shi. To waɗannan shine Allah ke tambaya, kun aje su kuna bautan su, kuna bautan waɗanda ba su iya halittan komi, ko kuda ba su iyawa, ba su iya halittan kuda, ba su iya halittan sauro, ba abin da suke iyawa. Ma la yakhluqu shay'an, gaba ɗaya ba su iya halittan komi. Wai suka ce wannan ana nufi iblis ne, wai suka ce wannan ana nufi al-asnam. Sai Allah ce me?
Wahum yukhlaqun.
Su kansu ma ana halittan su ne. Wayanda kuke tara su da Allah nan, su kansu yukhlaquna, ana halittan su ne, an halicce su ne. Shi yasa bayan Allah, kamar Lata da Uzza da Hubal, su kansu suka kawo kansu ko dai an halicce su ne, wayanda suka yi bautan su na su suka yi su.
Ina.
Lata an yi shi ne, Hubal an yi shi ne, Manata an yi su ne. Waye yi su? Wayanda suke musu sujjadan su suka yi fama suka kawo kaya suka halice shi. Allah ce su kansu ma ku kuka halice su. Tafsirun min tafasir wa tafsir yaqul.
Allahu Akbar.
Allah ce wahum yukhlaquna ay makhluqun, wayanda kuke tara Allah da wani nan, bi ma'ana cikin mutane kenan. Akwai wasu sun mai da mala'iku suna bautan mala'iku bayan Allah, akwai wanda suke bautan waɗansu annabawa kamar da ake bautan Annabi Isa bayan Allah, akwai wanda suke bautan shehannai, akwai masu bautan Shehu Tijani, akwai masu bautan Shehu Ibrahim Inyas, akwai masu bautan malumman bokan nan duk baki ɗaya. Shi Allah ce wa'in da kuke bauta kuke tara su da Allah ba su iya halittan komi, dukkanin su baki ɗaya ni Allah na halice su.
Allahu Akbar.
Mala'iku ya halice su, annabawa wa ya halice su, manzanni wa ya halice su, Annabi Isa da ake ta ce mai Yesu di Yesu Yankubon wa ya halice shi, sannan Shehu Ibrahim wa ya halice shi, Shehu Tijani wa ya halice shi, wa hum yukhlaquna.
Allahu Akbar.
Ya kuke bautata ma wanda su ma ana halittar su ne kamar yadda ku kuke bautar masu bautar su na halice ku, yadda na talice ku haka na yi su. Ba su yi halittar komi. Shi hannun da ake bauta mai suka yi suka yi. To Allah ya ga, Allah ya kawo mana wannan tafsirin ga ko cikin wayan ga ayoyin ga abin da sa last week nan na tashi da saya ma Allah. Wato nan ga Allah ya yi bayanai ne ya nuna gajiyawa da wawanci da wauta da iskancin mushrikai. Ba inda Allah ya buɗe abin kamar cikin suran ga.
Allahu Akbar.
Ya buɗe ne ya kaskantar da su, ya wawantar da hankalinsu, ya nuna musu cewa ma dabbobi ma sun fi su amfani. Domin ya faro magana nan tun daga cewa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun, sannan ce walahum la yubsiruna biha walahum la yasma'una biha walahum ulaika kal an'ami bal hum adall.
A'yunun adhanun ulaika kal an'am.
Shi yasa har yanzu ciki kenan ake muku nan da Allah ya ce dabbobi sun fi sunan ga misalan. Don Allah wani dabba kuka taba gani ya wayi gari ya je yana yi wani sujada? Akuya ya taba wani sujada? Rago. To she kai rago bai sujada ba, she kai sujada, ashe rago ya fi ka.
Na'am.
San an ce maka dabba, kai dabba ne, mushriki kenan. To shine Ubangiji nan yake muna bayani, ya ce ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an, suna tara Allah da waɗanda ba su yi halittar komi, ba yadda kuma za su yi halitta. Waɗanda ma kuke mai da su alloli, yukhlaquna bi mana makhluqun, ni Allah na halice su. Ja mu je malam.
ولا يستطيعون لهم نصرا.
Wala yastati'una, kuma ba sa iya lahum gare su nasran taimako. In kuna neman taimako ba su iyawa, ko ya kuke neman su taimaka muku ba su iyawa. Waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah nan, in musiba ya taso, in matsala ya taso, in kuna neman taimako ba su iyawa. Don Allah, ai Lata da Uzza da Hubal dai suna su ya wuce, kuma lokacin da ake magana ga da su ake, kuma yanzu tun da su sun wuce da wa ake kenan? Da turarrakin zamanin ga. Don Allah, turun da mu muka sani a Ashanti Region shine Antoa. Allah ce wannan turarrakin nan ko wannan gumkin nan da ba da su da kansu an halice su nan, kuma kuna neman taimako ba su iya muku wannan taimakon nan. Ga misali na lokacin da coronavirus ya zo, me Antoa yayi? Me Antoa yayi? Me turu Ankarawa yayi? Me turu Auna yayi? Ba abin da aka yi, she face nose mask, nose mask. Shi ya ta dabara. Hatta ma an ka je wurin turun ma, shi ma ya sa nose mask.
Allahu Akbar.
Ya sa nose mask. Ashe nose mask ya fi me? Ya fi turu albarka. Nose mask ya fi wa? Ya fi shehun da ake bauta albarka.
Allahu Akbar.
Wala yastati'una lahum, ba su, ay, wala yastati'una nasran lahum, ba su iya wani taimako gare su sam. Bi ma'ana in an ce taimakon gare su, wurin da ya kamata a taimakawa ba su iyawa. Kuna bautan su, kun ba su abinci, kuka halice su suka yi kyau, kuka musu, kuka musu, kuka musu. Ranar taimako ba su yi komi. Kana ta don Allah, wani Shehu ya iya yi maganin coronavirus?
Ba shi.
Wa ya iya? Wani ai an ce wa a sha rubutu, a sha rubutu. Rubutu me yayi lokacin coronavirus? Ba shi. Mun gaya muku, ko ku kama Allah. Shi yasa in kuna son ku ga karyan karyan, ku jira she bala'i ya taso. She a gani abubuwan da ake faɗin yayi aiki ko ba zai aiki ba. Allah ce la yastati'una lahum nasran, ku da kuke bautan su nan ba su iya taimako, sannan su kansu kuma fa
ولا أنفسهم ينصرون.
ba su iya kuma taimakon kansu. Ku ba su iya taimakon ku, balantana su kansu. Ba iya, ba wani turun da ke taimakon kanshi, ba abin da zai taru ma yana neman taimako. Domin akwai wani sahabin Annabi Muhammad, ina jin kamar Sa'ad ibn Jumuh kenan ko? Jumuh kenan, ya sanar na Sa'ad ibn Jumuh kenan. Yana da turu. Wannan turun nan yana gyara shi ƙwarai. Sai ya je iske ana zuwa a masa kashi, a masa kaza, ana abubuwa dai. Sai ya je wanke turun. Da ya wanke turun, shi ya ce, to kai an zo an maka kashi, an yi kaza, an yi kaza. To yanzu abin da nake son ka gane ne. Abin da nake son ka gane ne. Next time ana zo a yi kazanta gindin wannan gumkin. To shi ke zuwa ya wanke. To rana ɗaya da ya zo ya iske ya yi aka sake yi, ya yi she wanke, da ya wanke kare, she ya je so gatari, she ya rataya ma turun, ya ce gobe wanda ya maka kashin ga in ya zo ka sassare shi. She gari ya waye ya zo ya iske gashi nan ma kare ya zo ya masa boli, ya masa kashi, aka buge shi kuma aka yar. Ga gatarin kuma gefe. Shi ya duba wo, ya ce kai, wato kai ga gatari ka kasa, an yi boli baka iya katare ba, an yi kashi baka iya katare ba. Shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah.
Allahu Akbar.
Wato ya gano wanga bai iya komi. Wala anfusahum yansurun.
ينصرون.
Antuwa tunda aka yi shi yana wurin nan bai taba komi ba. Shi aka samu wawayen mutanen zango suna tsoron Antoa. Har wani ya ce malam ni ban tebo na ba da kuɗi ne. Gaja ne sosai. Ina jin bai kara kira na ba kuma. Ai ban kira sunanka ba. Haka kan malam ya tona asiri, ni ko ban kira sunanka. In abu ya zo dole ya karatu da shi ko, amma kuskure ne kira suna ko. Wai shi bai tebo ya ba da kuɗi ne. In ce wannan gajanci kenan, ji Baba Abdullahi. Ce wannan gaja. Da Wan an ganka irin maluman boka da ramoni dobulan nan, in ka fito ɗakin sha ce ga gaja, ga gaja. Wato kai balula kenan. Kun san balula, ƙarshen wawaye.
Allahu Akbar.
Wala yastati'una lahum nasra. Waɗanda suke bautan su ba su iya taimakon su. Wala anfusahum yansurun. Sannan su kansu ma ba su iya tunkude cuta in zai zo musu. Yanzu an tuwon ga ranar da cuta aka ja ka masa illa ya yaya wani an je a shigo akwai zinariya, yana zaune kan zinariya ne, aka daga shi aka ajiye gefe aka kwashe zinariya. Shi aka zo kuma ana ta kuwa an yi ma'antuwa sata, an yi ma'antuwa sata, wala anfusahum yansurun. Ya antuwa bai taimaka ma kansa ba. To ma'anar wala anfusahum yansurun kenan. Sai Allah ce ba kun gan sunnan.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Wa in tad'uhum ila al-huda, nan tafsiri ma Allah ya ce in tad'uhum, in ma kun kiraye su ila al-huda zuwa ga shari'a. Sai wasu malama suka ce nan ga mushrikai kenan. In kun kira mushrikai zuwa ga shari'a la yattabi'ukum, ba su bin ku sam. Wannan tafsirin ne min tafasir. Wasu malama suka ce wa in tad'uhum damir ya'udu ila al-asnam, damirin na komawa zuwa ga gumkin nan. In tad'uhum, in kuki kiraye su zuwa ga wani abin shiriya, wani abin alkhairi, ku duba su, la yattabi'ukum, ba su bin ku. Wani turu aka taba kiraye ta so ya zo? Akwai wanda zai ce wallahi to zan je court. Eh, shi je wurin antuwa ya ce to antuwa mi ko court, mi ko dima sem kaza kaza kaza, in tin peso ko jami. Antuwa zan je court, ina son ka raka ni saboda kai ne Allah na, ya so aje a taimaka mini. Ya in ka kira shi ya bika bai zuwa, bai ji, bai zuwa ko ina wurin yake. In tad'uhum ila al-huda, sai Allah ce me?
لا يتبعوكم.
Ba su bin ku, ba su bin ku sam. Taba'ahu tab'an ko kuma atba'ahu tiba'an, ba su bin ku, suna wurin Lata da Uzza da Hubal. Ba yadda za ku yi wai kuna neman ku je wani wuri don kuna neman taimako su bi ku, ba su bin ku. Bawa da ka kawo shi gida ka saye shi bawa, shi ma in ka ce ya taimake ka a je wuri, shi zai taimake ka, a kalli shi ya aza maka kaya. To nan Allah na nuna cewa jaki ma ya fi su albarka, domin ka ce jaki ya raka ka, ya raka ka ya aza maka kaya. Amma turu bai zuwa ko ina, gumki bai zuwa ko ina, shehannan gaba sai komi. In tad'uhum ila al-huda Shi yasa wasu malama sun ce ana nufin mushrikai ne.
لا يتبعوكم.
Shi wasu malama suka ce la, in tad'uhum ila al-huda ana nufin abin da mushrikan ke bauta. In kun kiraye su ba su bin ku sam. Sai Allah ce me?
سواء عليكم.
Daidai ne akan ku da kuke bautan sunna, daidai ne akan ku.
أدعوتموهم.
In kun kiraye su.
أم أنتم صامتون.
Ko ma kun shirun baki kiraye su ba, wurin suke ba su komi. Kun kira su shirun, ba ku kira su kuma shirun. Yanzu kai ka ce ma antuwa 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 kaza kaza shirun, in kai shirun ma shirun ne, in kai magana shirun ne, in kai shirun shirun. Lata da Uzza in kai magana shirun ne, in ma kai magana shirun ne, in kai shirun kuma shirun ne. Sawa'un alaikum ad'awtumuhum am antum samitun. Sai su malama suka ce la, sawa'un alaikum ad'awtumuhum am antum samitun. Abin da ke fassara shi shine innal ladhina kafaru ko sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Mushrikan ga da muke kiransu, Allah na ba mu labari daidai ne a kansu ko kuma a kanmu. Mun yi wa'azin ko ba mu yi wa'azin ba, in Allah bai kaddara shirya ba su shirya. Su da kansu sun ce awa asta am lam takun min alwa'izin. Mushrikai sun taba gaya ma ba annabi suka ce ba kai wa'azi ba kai wa'azi ba, inda muke nan muke. Akwai wanda yanzu ma muna wa'azi suna cewa ku yi kuwa haku gaji ba mu bari. Wani ya ce da maulidi mun kama maulidi kenan, shinkafan shinkafan mu ne, naman naman mu ne, gaza kazan mu ne. Shi gaba da
Allahu Akbar.
tayi Allah kiyaye.
Amin.
Shi sa ko mun ja aya beji, mun ja hadisi beji, kowane shekara da ya zo mu yi batun maulidin ma bai bari. Kai suka ce ma yanzu ma kowane shekara ma don haushin ku mun modernize Shi yasa kowane shekara an ya ce shekara ga maulidin ga an fito da waƙa Michael Jackson, sabon shekara ce Shatta Wale, sabon shekara
Allahu Akbar.
duka zikirin Shatta Wale, zikirin Michael Jackson, zikirin kaza. Ikon Allah, wa a girgiza da manzon Allah, ka ji a girgiza da manzon Allah, kusa me kenan?
Sise.
An tara mata kenan, a girgiza da manzon Allah, shi mata na haka.
Allahu Akbar.
A tashi da manzon Allah sha a miki, a kwanta da manzon Allah, shi ga mace ta kwanta kasa tana motsa jiki. To ni dai ban ji wannan ba. Shi sa an yi wa'azin ba yi wa'azin ba, ba ruwansu. Shi wanda Allah ke nufin da shi shirya shirya. Shi sa wannan yana iya aukuwa kan su turarrakin da gumakan, yana iya kuma ya juya ya komo. Domin wani shi wa'azi ba ayan da za a ja. Wani na iya cewa ba jikina duka ya zama kunnuwa ban ji.
Sam.
Ai kun san da kunni yake jiko. Shi ce to ba biyun gabo, nan kunni, nan kunni, nan kunni, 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 ban ji. Shi Allah ce sawa'un alaikum ada autumuhum am antum samitun, ai in tad'uhum ila al-huda wa la yattabi'ukum. Don sai Allah ce ba gumakan nan, gumkin nan, ko kun kiraye su ba su ji, ba su da hankali, ko kuka yi su, la ayata fi, ba rayuwa cikin su. Sai Allah ce, sai kamar suna tambaya me yasa? Shi Allah ce me?
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فدعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Ikon Allah. Sadiqin. Alahum
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
to wai me kuma? To wai kuma me? Makiduni wala tunzir. Allahu akbar. Ha wallahi Qur'ani ya gagara. Sai Allah ce innal ladina,
إن الذين تدعون من دون الله
wanda kuke kira, lalle waɗanda tad'una kuke kira, ta'buduna kuke bauta, min dunillah, baicin Allah, gumakan nan da sulata da Uzza da Hubal da su Antuwa da turarrakin Acim da turarrakin Asanti da turarrakin Auna da turarrakin Yarbawa da turarrakin Barbarawa da turarrakin kowane kabilan nan, ibadun amsalukum, bayi ne irinku. Tunda an kuma ce ibadun amsalukum na shehannan da kuke kiran wanda kuka ce Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim a gisini, kun gani wai makabartan Shehu Ibrahim an kewayu, Shehu Ibrahim bani, Shehu Ibrahim bani, wanda ya farce Shehu Ibrahim, wanda ya tace Shehu Tijani.
Na'am.
Allah ya ce wanga da kuke kira Shehu Ibrahim, Shehu Tijani, da wanda kuma suke cewa Jesus, Jesus, da ƴan Shi'a da suke cewa Ali, Ali, da wanda suke cewa Hussein, Hussein nan, duka da kuke kiran na ibadun amsalukum, bayi ne irinku.
Allahu Akbar.
Yadda na halice ku haka na halice su, ya kuke bautata ma waɗanda kuma su ma bayi ne irinku? Wasu malama suka ce haza tafsirun min tafasir wa tafsir yaqul ibadun amsalukum, bi ma'ana horarru ne, yadda na hore su na horar da su haka na horar da ku.
Allahu Akbar.
Dukkan su masu bauta ne, kuma masu bauta ne. Ya mai bauta zai koma yana bautan mai bauta? Ibadun amsalukum, waɗanda kuke bautawa baicin Allah nan bayi ne irinku. To amma Allah ya ce da kuma su waɗannan kuma gumakan nan duk baki da su ma suna ciki ko? Shi Allah ce to ga tambaya nan ina son ku yi musu.
فدعوهم فليستجيبوا لكم.
Ku je wurin turarrakin nan da Lata da Uzza da Hubal nan, fad'uhum, ku kiraye su. In kun kiraye su mu gani, falyastajibu lakum, in sun ansa kiranku. Akwai turun da aka taba kira shi ya ce gani nan? Shiru, bai magana. Ko kuma fad'uhum falyastajibu lakum, shehannan nan da annabawa ko mala'iku wanda kuma mai da su allolin nan, ku bari in matsala ya tashi ku je ku kiraye su ko taimako ya zo.
Na'am.
Su iya.
Sam.
Shi yasa nan Allah na gaya muna kamar waɗanda suke bautan shehannai. Allah ya ce tunda na gaya muku bayi ne irin, amma Da inda za ku gane maganar da nake gaya muku gaskiya ne, in bala'i ko masifa ya sauko, fadu'uhum, ku je ku kiraye su ku gani shin sun ansa kiran ku.
Allahu Akbar.
Shi yasa lokacin da coronavirus ya sauko nan, she ku ce to na Shehu wani kaza, shehannan akaran nan da shehannan kumashin nan, she ku ce to su ma su kira muku su Shehu Tijani da Shehu Ibrahim nan, ga coronavirus ya sauko, ya za mu yi?
Allahu Akbar.
Fadu'uhum falyastajibu lakum. Ku kira su ku gani ko su ansa kira. Da wanda suke zuwa wurin maluman boka, Ahlus sunna wal jama'a, wallahi nasu ne ke yana da bankazanta. Malamin sunna ya doki mota ta Cima, ya doki mota Salga, ya doki mota Kintampo, ya doki mota Farai Lafiya, ya bar birnin Kumashi za shi ƙauyukan Bunu wurin malami, ko ba na gari ba ma na ƙauye.
Na'am.
Neman me? Neman insha Allah ce to ku je ku kira Yesu in kuntum sadiki, in kun kasance ku masu gaskiya ne wurin bautansu. Ba su ansa kira. Shi Allah ya ce to ba damuwa. Yanzu su kuma kan nan, domin wanga lokacin nan ayan ga suran ga maka ta sauko, shi yasa bumpin duka yana kan Lata da Uzza da Hubal ne. Allah ya yi hushi da su ƙwarai. Shi Allah ce to ga sunan, ga Lata da Uzza da Hubal da Manata duka suna sassaye, to ina son ku tambaye su.
ألهم أرجل يمشون بها؟
Zan tambaye ku, alahum arjulun yamshuna biha, shin suna da kafafu yamshuna biha waɗanda suke tafiya da su? Kaga su ce suna da kafafu, shi ce Allah ce a domin su ce ai ga kafan Lata, ga kafan Uzza. Shi Allah ce to kafan tafiya nake faɗi.
Allahu Akbar.
Lata ya taba tafiya, Manata ya taba tafiya.
Sam.
Alahum arjulun yamshuna biha, shin suna da kafafu waɗanda suke tafiya da su? Sai tambaya kenan. Wanga kuma su'al ne inkari, istifham ne me inkari, bi ma'ana ba su da shi. Sannan sha Allah kuma ya tambaya ce me?
أم لهم أيدي يبطشون بها؟
Ko suna da hannaye yabtushu da biya da suke damka da shi? Ba shi. An tona da hannu ya taba kama wani abu? Lata da Uzza sun taba suna damka, ce ba su da shi. Sannan me?
أم لهم أعين يبصرون بها؟
Ko a suna da a'yunun idanu, idanu jamu ido. Am lahum a'yunun, ko suna da idanu, sannan me suke da shi?
يبصرون بها.
Wa am lahum a'yunun, wayanda yake suna da idanu, yubsiruna biya, da suke gani da shi, domin gani daban, a duba abu daban, a gani daban. Mun zo mu fassara muku tsakanin dubi da gani. Suna da idanuwa da suke gani da shi, ba wani ba su da shi. Na'am.
أم لهم آذان يسمعون بها؟
Ko suna da kunnuwa, kunnuwan da suke jin magana da shi? Tun da kuka yi Lata da Uzza da Hubal kusan shekara wurin 50 dari, ba kafan tafiya, ba annun damka, ba idanun gani, ba kunnuwan ji, ba annayen kuma damka. Ya za ka bautata ma wanda kai kanka ma kafi shi? Domin kai kana da kafa kana tafiya, ka je ka so abinci ka kawo. In wani abu na zuwa ka sheka da gudu, ko ashe kai kafi turun ma amfani. Kana yi in abu zai zo maka, inda kwara maka mari ka damki abin, ko kuda da ka sha, to shi ne yake yana da shi. Ko kunninka kana jin abu, in illa na zuwa kana yi ka ji, suna zuwa ka sheka da gudu, kunni ya taimaka maka. Suna zuwa kafa ya taimaka maka. To wayannan da kake bautan ma, kai kanka halittanka ma amfani ka yafi nasu. Sallah ce manzo Allah lokacin suna ba manzo Allah tsoro, ka gani Lata ya maka kaza, Manata ya maka kaza, kamar da na ce Shehu ya gwada maka, Shehu ya gwada maka. Sha Allah ce to me?
قل ادعوا شركاءكم.
Manzo Allah jefa musu challenge, kai musu ƙalubale, shikenan ko Hausa, kalubalance su. Wanga kalubalen ga annabawa duka sun yi kalubalance su. Menene kalubalance su? Kulidu shuraka'akum. To manzo Allah ce to ni na ji, ni ina tare da Allah na, amma daga yau ina son ku ud'u shuraka'akum, ku kirayi allolin ku nan duka, da wanda ba su da hankali da masu hankali, domin masu hankalin ne mutanen da ake bauta, wanda ba su da hankali kuma su ne gumakan nan. Ku gama su duka ku kiraye su, sannan da ku kiraye su nan da ku kuma ciki ku gamu.
Me da ku yi?
ثم كيدون.
Ku mini kaidi. Duk abin da kuke son ku mini, in kuka fasa ku duka ba 'ya'yan halan ba ne.
Sam.
A kun ce turarrakin ku na kaza, turu na kaza, malamin boka na kaza, Shehu na iya batar da mutum, Shehu na kaza. To mun ji daga yanzu ku da su ku gamu abin da kuka ga dama ku muna. Sannan ka ji da manzo Allah zai ba su warning, she ce me?
فلا تنظرون.
La tunziruna, ka ku saurara mini sam. La tunziruna, la tumhiluni, ka ku min jinkiri. Na gama ku da Allah, ku min yanzu yanzu ba gobe ba. Ka san da su baka tsoro, kai je bayan kwana 3 ka gani, bayan bakwai guda ka gani. Sarki ya taba kunna da wani malami mari, wai rawani ya faɗi, ya ce ka gani bayan
Allahu Akbar.
wai bakwai ya ce. Sarkin kuma ya yi imani da Allah, shi yasa da aka bashi bakwai, da bakwai ya kai, shi an ce hannu ya rube, wai hannun da ya mari ya rube. Shi yasa da lokaci ya kai malamin na zo ne, shi sarkin ya zo yi haka. An mari kuma hannu na inda yake.
Allahu Akbar.
An yi mari kuma hannu na mai. Kulidu shuraka'akum, ku kirayi allolinku nan wanda kuke tara su da ni Allah nan. Sai ce me? Thumma kiduni, ku min kaidi, ku min makirci, ku bar zaman mahaukaci, ku bar in kaza, ku bar yi kaza. La tunzirun, ka ku saurara mini wo, ka ku bata lokaci kaina, ku min da sauri sauri in gane ko lalla allolin kun nan na wana. Bi ma'ana manzo Allah na ga musu ba ku iya ku min komi. To haka ake son malumman Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Muna kalubalanta duk wani mushriki. Duk ma kaga malamin boka mun ce maka kai wawa ne, mun ce maka baka da hankali, mun ce maka kai sahoko ne, mun ce maka kai gabo ne, mun ce maka kai balula ne, mun ce maka, mun ce maka. To yi abin da kaga dama. Kuma gobe yau yau no kaka bari ya kai gobe.
Insha Allah.
Yanzu yanzu. Ah! Shi so ce manzo Allah, la ta da Uzza kake ma wannan. Me ka taki? Me ka taki? Ga abin da manzo Allah ya taki.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Na'am. Aha.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Na'am. Wa in tad'uhum.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
To ƙarshe ai me?
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Wa a'rid 'anil jahili.
Allahu Akbar.
Allahu akbar. Kaga an bari yayi zafi yayi zafi, shaka ce to nan ga kuma ka. Ke sa a ciza a hura. Me ka taki kake cewa mu gamu mu yi abin da muka ga dama? Sai ce ban taki kowa ba, Allah na taki.
Allahu Akbar.
Bi ma'ana Allah shine wa?
إن وليي الله الذي نزل الكتاب.
Inna waliyyi Allah, alwali. Inna waliyyi Allah. Inna waliyyi Allah. Alwali majibintin lamarina, majibincina, wanda ya kawo ni duniya, ya maida ni mutum, ya rayar da ni, ya maida ni ba annabi, ya sa na zaman manzo. Waliyi shine Ubangiji na, shike jibinta na Allah. Ba wanda na taki, ni da mutuwa na da rayuwa na da ci na da shana duka Allah ne. Tunda Allah na saya kuwa, da ku da turarrakinku da gumakanku da allolinku da shehannanku ba ku kumin komi.
Bas.
Shi wannan Allah nan, littafin da na zo da shi nan,
الذي نزل الكتاب.
shi ya saukar da wannan Qur'anin nan. Alkitab ma'ana alquran. Allah na kenan, shi ya jibinci lamarina tun da zan fito cikin ciki har na zo na zama mutum na kai inda na kai, shi ya jibince ni. Akwai da ke jibinta mu banda Allah.
Sam.
Shi san an ce waliyi nan ga mai jibintan lamari na gaskiya shine Allah. Shi sa baka da wani waliyi bayan Allah.
Ya kare, ya kare, Allah ya kare. Ya kare. Waliyi mu shine wa? Allah. Wanga waliyin da muke bayaninsa a cikin wanga halin da muke bayanin ga wanda ya ce huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Akwai wani waliyi irinsa? Sa'annan kuma falamma taghsha amalat amlan, akwai irinsa? Shine Allah. Kajiwa maniyin ya shiga ya je ya gamu, bayan da ya gamu nan abin da sa manzo Allah ya sallama lamarin ya bashi. Duba in maniyin ya shiga cikin ciki, kai mamaki abin da yake yi. Da ya zo ya zama halitta, bayan ya zama gudanan jini ko, sannan ya zo ya zama tsoka, sannan bayan tsokan nan sun maka sauna ya zo ya zama kashi, sannan faka sauna al'izama la'man thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanal khaliqin. Allah da ke wannan nan shi ke jibinta na, banda majibinci shi Allah, ni banda kowa, daga Allah ya kare. Allah ne kawai ya sa mutum cikin ciki, kaji yana cikin mahaifa. Abin da ke da ban mamaki da Allah, cikin mahaifan nan ruwan maniyin nan kala guda ne ko akwai kala daban? Eh, na bature daban ko namu baki daban, duka guda ne. Amma ya shiga za shi yi halitta, halittan wani ya fito fari, wani ya fito bature, wani ya fito dan Afirka, wani ya fito balarabe, wani ya fito dan India, wani ya fito zabiya jamusawa. Kuma in suka fito nan, bayan mun fito mutanen nan ga kalanmu daban fawo, gashin da maniyin nan, in maniyin nan zai tafi yana shiga, yana zuwa da gashi, amma cikin maniyin nan gashi ya fito, cikin maniyin nan kashi ya fito, cikin maniyin nan jini ya fito, amma ruwa ne gashi nan. In ya fito kuma bayan la ka san mamaki, gashi da Allah ke halitta ma da zai fito cikin maniyin, kai mamakin gashin. Gashin dan Afirka daban da gashin Balarabe, gashin Bature daban da gashin Balarabe, gashin India daban, gashin balle Asia, kaga gashin mutum suna yankawa ne maka shi kai wurin kafa. Gashin kai kuma cikin gasun nan kuma akwai gashi daban-daban. Akwai gashin da wanga yana sirowa ne, yana sirowa. Akwai gashin da Allah ya halice shi, shi yana da iyaka, bai zuwa ko ina. Gashin ido, wa ya taɓa yi ma gashi ido shi baba? Ai gashi ne ko? Amma ko yayi ba kamar na wanga tun da aka ban taba taba shi ba. Amma gashin kai shi ana masa baba. Cikin maniyin nan wanga gashin ya fito, cikin maniyin wanga gashin kuma ya fito.
Allahu Akbar.
Sannan gashin nan kuma na mace daban, na namiji daban. Akwai gashin hammata, akwai na wurin al'aura, hatta bayan ka akwai gashi, duka suna nan. Cikin wannan maniyin nan bayan Allah, maniyi guda gudan nan Ubangiji Allah ya fidda ga kanan kai an yi ka namiji dan Afirka baki, ga wani balarabe, ga wani kaza, wani ya yi shi dogo, wani ya yi shi gajere, wani mai kiba, wani tsamurarre, kala guda wa maniyi guda. Khalaqa min al-bashari, khalaqa min al-ma'i bashara, faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira.
بشرا نسب قديرا.
Allah ce to wanda ya wanga abin nan waliyi Allah shine Allah. Sannan ba ni kare ba, ga bushara. Allahu akbar. Menene bushara?
وهو يتولى الصالحين.
Shi kuma ke jibintan salihai. Allahu akbar. Kaga inda manzon Allah nan ga manzon Allah ya ce wa huwa yatawalla al-anbiya wa huwa yatawalla al-mursalin, to da mu mun shiga uku. Yace duk wani salihin bawa tun daga kan zamanin Annabi Adam har ranar tashi alkiyama, duk wanda ke bautan Allah ba shirka, Allah ce ni ne majibincinka, ba wanda zai maka wani abu inda ina tare da kai.
Allahu Akbar.
Shi yasa wurin jibintan nan gaba ɗaya, wurin jibintan nan gaba ɗaya, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai ke jibinta, kuma yana jibintan kowa, domin shi ya fara da annabawa. In ka saya mai wallahi ya fi da kai. Da Annabi Ibrahim ya saya mai ya fi da shi. Annabi Musa ya fi da Annabi Musa, ya sassaga mai teku ya wuce. Annabi Ibrahim ya fi da shi cikin wuta. Annabi Yusuf ya fi da shi cikin rijiya. Annabi Ayyub ya yi ciwo shekara 18 ya bashi lafiya. Annabi Yunus cikin teku, cikin kifi ya fidda shi. Wannan annabawa kenan ko baka ba? Sannan ga salihan bayi su tabi'ai, su sahabban Annabi Muhammad da mutanen kirki da aka shiga cikin kunci. Ga munan nuna nan ga kuma akwai kunci damuwan da muka shiga ciki, wai fi da mu ciki? Wa huwa yatawalla salihin.
Allahu Akbar.
Shi ke wannan aiki, yatawalla salihin.
Shi ke jibinta. Shi yasa muna bayanin waliyi cikin wanga ayan ga, to ba wanda ya cancanci wanga waliyin, kalman waliyin ga cikin wanga ayan ga shi Allah. Mun gane gaba. Shi yasa da manzo Allah ya ce inna waliyyi Allah, shi kade cikin wanga aikin, banda Allah ba kowa ciki, ba umana ciki, ba babana ciki, ba kakana ciki, ba wani Shehu, ba wani, ba kowa, Allah kade. Sannan ba ni kade ba, da manzo Allah ya shiga cikin kogo, wa fi da manzo Allah? Ranan yaƙin Badar wa fi da su manzo Allah? Ranan yaƙin Khandaq wa fi da su manzo Allah? Wa huwa yatawalla salihin. Ubangiji Allah shike jibintan salihai. Shi yasa in kana son Allah ya jibince ka, tauhidin nan ka ƙarfafa shi, in ya karfafo kowa bai iya maka komi. Baka tsoron mutane. Wanda kaga yana tsoron mutane, shi da kanshi bai tsoron Allah. Wanda ke shakkan mutane, wallahi duk wani kauce kaucin da ake ga tsoron, rashin tsoron Allah ke kawo shi. Inda mun saya mun san wane ne Allah, wallahi wallahi da darajar da zai zo muna ahli sunna yanzu, musamman mu ahli sunna, mu da mu da muke ga. Amma an yi tafiya ne, aka yi tafiya, aka yi tafiya, an kuce sin nasara, shi suka tare ruwa gudu. Wallahi in baka da tafiya yadda su shekh su mala adam ba suka fara tafiyan nan, inda bai sake ba da ku yi mamaki.
Insha Allah.
Amma an zo an kai kamar tsoro na ciki, ana tsoron mushrikai, ana tsoron yan bid'a, da mun ji su shi cikin muna rawa, muna shakka. Kuma Allah ce wala takhafuhu wa khafuni. Sai ma Allah kurum. Manzo Allah, wanga magana da manzo Allah ke yin ga, yana magana da mushrikai ne fa. Mu ma wanga zamanin muna magana da mushrikan zamanin mun ga. Ba ku ya kuma komi.
Sam.
Duk abin da kaga ya tabe mu, Allah lan yusibana illa ma kataba Allah lana. Kan haka shine me huwa maulana, inna waliyyi Allah. Magana ya kare. Shi yasa saya ma Allah. In ka saya ma Allah, Ubangiji Allah ya saya maka. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit, in yansurukum Allah fala ghaliba lakum. Wanga karatu sosai Allah ya karantar da manzon Allah, manzon Allah ya aika mu ma ana neman mu doki karatu cikin wanga lamari. Kakai shakkan kowa, ko me kake nema ko ma wurin Allah. Kana neman lafiya, Allah. Arziki, Allah. Kana neman ƴaƴa, Allah. Kana neman yaran su yi albarka, Allah. Kominka, Allah. Kana son ka yi tafiya, Allah. Ka je ka san waje kana neman takarda, Allah. Kana neman ɗaukaka, Allah. Siyasa ne kana neman wani matsayi, Allah, Allah, Allah ya baka. Duba nan ga cikin tafiyan siyasan ga muke mu gane ma, in ka bi wani ba Allah ba wahala kake yi. Wani ya je ya tare ma wani bai kwana, yana sai gidan shi, ana zuwa ana komowa, ana yi a shiga a komi, mai shi ya ci MP. To yanzu yana son MP ya taimaka. MP shi ya ce, a ne ba wani taimako da zan maka, common fund nake karbowa, na karbo kuma taimako ba wani abin da zan maka, ni ban komi yo. Ko kuma ka kare mai shi ya ce maka to in zai maka diba albarka. Shi ya ce okay, an samu wani aiki amma ana neman CV ka, kuma ya san ka tun da safe. Ko na P6 baka da shi. Shi ya ba maka alkawari. Shi Allah bari ka gane kamar MP na bai maka komi.
Sam.
Shi sa kaga wasu sun yi tawaye lafiya, MP bai taimaka muna ba. Allah ya ce inna waliyallah, ku kuna batu MP. Wani sun yi fushi da MC lafiya, wa bai taimaka ba. Shi sa wanga lamarin duka lamarin Allah ne, in ka ba su sun saba maka alkawari. Kyale su kurun ka kama Allah. Amma kai wahala kansu, wallahi wallahi duba Allah zai bar su saba maka alkawali ne don ka tabbatar wane ne shi Allah. Shi yasa ana nan kaga wani ya guje wanga fatin ya kuma wanga fatin, buƙata bai biya ba. Wani kuma ya balle ya kuma koma nan, buƙata bai biya ba. Haka za a ta yi in ba a gane Allah ba, an kama shan wahala kenan har a sa mutum kabari. Har su maka komi. Karshe ma an za a maka taimakon kuma sata za a yi a baka. A tashi da waɗansu a baka. To Allah kare mu baki ɗaya. Shi yasa mu ba mu da kowa sai Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Ubangiji inda muka yi daidai Allah ya saka mana shi a cikin mizani, inda muka yi kuskure Ubangiji Allah kai ne Allah ka yafe muna. Domin mu ɗayan adam ne, ko yaya cikin magana akwai wanda za a kuskure ko a yi wani sabqul lisan, zamiyan halshe, Ko wani abin da za a fassara sai ka ga hankali bai zo ba, an je an yi wani magana daban. To duka muna roƙon Ubangiji Allah, kai ne Allah ka yafe muna. In mun gama karatu aka gama kusan ga baba, ga ya sunan shi, baban Maruke ko shi ya kawo nashi 100 Ghana cedis. Duk wanda ke da abin da Allah ya sauke masa ya taimaka fi sabilillah. Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda ya taimaka, na'am, wanda ya taimaka Ubangiji Allah ka taimaka masa. Wanda ya nemi ya rufa mu su asiri, muna roƙon Allah, Allah ka rufa mishi asiri. Jiya muna ta kuwa mu taimaka wa wata bauyan Allah da muka bata kuɗi, akwai audio ta nan kuka take yi. Ita wanda take son a taimaka ma yaron, wanda yaron da ya zo ba golayen, mun samu kuɗin an ba ummansa, kuka take yi, ta yi audio yana nan cikin ta turo min. Akwai wanda na tura mu audio, wallahi kuka, kuka tana magana, tana kuka, ni ma kwalla ya saya domin maganganun da take yi ciki. She tana cewa wai jiyan nan za ta kwana tana tunani ya Allah zai da ita, ya za ta yi. She wanga taimakon ya zo, kai kanka ka san wanda suka yi wanga taimakon Allah bai ƙyale su, ko kariya nake haka bai. Sannan ko ni taimakon ma ba mu iya mu faɗi. Wallahi wani abu nake son a yi amma na yana min nauyi fadinsa. Akwai almajiri da ke tare da mu, yayi dabara, yayi dabara, yayi dabara, ya sai adidai ta sau. Wallahi yana jin abin shi ana kai kawo. Shekaran jiya malam na zo nan ido yayi jazar, na ce lafiya, ya ce malam na tashi da safe na yi wanka na yi komi, na je na daidaita su bashi. To abin da ya bani dariya da shi ma ne, wai da ya je inda Daidaita Sahu yake, shi yana dudduba, shi yana haka ba Daidaita Sahu na yake, ya tafi wayara, ya tafi sam. Wani na dariya, wannan kuka. Dabarar shi duka kenan, da shi yake taimakon iyalansa, da shi yake taimakon uwarsa, ba shi ya tafi sam. To kaga wannan irin wannan, kaga yana da nauyi, kuɗin da za a taimaka mai sai yana da nauyi, kamar kusan wurin 150 million. To kaga yana cikin damuwa, shi rayuwar shi kenan da Allah ya bashi. To in kai misali Allah ya baka arziki, shi ka ji wanga, ka ce malam wanga bawan Allah nan na bashi, na sai mai sabo. To kaga yadda ka fidda shi cikin damuwan, shi Allah ya fidda kai cikin damuwanka kuma. Duba, kun ga taimako. In kai babban taimako ka fidda mutum cikin babban kunci, in Allah zai fidda kai cikin naka, kai mamaki. Ka zama kana tunani ya aka yi. Nan ba sauƙi ba ne. Wanga ba sauƙi ne, in da mu taimaka mai ba sauƙi ba ne. Kun san ba sauƙi ba ne. Wani ma yanzu za a taimaka, wani ya ce malam wanga kuma ya kai a taimaka mai, ba an sata ba ne. Ai ba wanda ya cancanci taimako kamar wanda aka yi masa sata. Shi sa wanga na baku wanda ke son ya taimaka mai, kai ka ga muna mu sai sabo, muka sai sabo gashi nan a bashi ya ci gaba da rayuwar shi, kai ma Allah ya taimaka ma rayuwanka. Wani ya yi sai mai, wallahi ya bani tausayi, ban son ma ya faɗi min don ban san hanyar da zan bin taimaka masa ba. In ya kare ya zo ya park, ya zo ya ji tafsiri, in za a je wazi a te tare da shi, in za a yi kaza, shi ya zo na ce mana an sata a tafi. Ka san in abin mutum ya bace yana da ban, wani lokaci yana da ban tausayi, wani lokaci yana da ban dariya. Dan a daidai sauna shi aka sata shi yana ta haka, yana ta haka, ko ya fito bai fitowa ya ce wani yana ci yana fi ka aza wahalan wani. Kaga wanga satan ga wahala kenan har bayan rayuwa. Yasa Allah tona asirin wanga barawo.
Amin.
Wanda kuma zai iya ce yaro ne ƙarami, yaro ne ƙarami amma yayi dabara, yana zuwa makaranta yana koyarwa, cikin abin da yake koyarwa ne ya sai a Daidaita Sahu, wani ya zo a tire shi. Darul Hadis ba abin da ba ku yi, she duk ba abin da ba ku yi ku yi, sai Allah abin da Allah bai kaddara ba. Wallahi yanzu ma ina son a yi ma wasu bohol. Akwai wani kauye da babawo ya je yana police wurin, kun bar ganin shi ko? Mun sa shi ya zama dan sanda. Ina nan ba mu ya ce in kawo mutum guda sa shi police. Da na duba babawo ne ce te yanzu ya yi training ya kare yana wurin. Ruwan shan su, ruwan gotan mu ga yafi ruwan shan su kyau. Kuma wurin deban ruwan shi an yi kokuwa sosai. In kuma lokacin rani ya kai kenan ko lokacin rani, bi ma'ana in sama ya kai ba ruwan, she sun yi tafiya mile ko 5 sannan su debo ruwa.
Bokiti guda. Shekaran jiya mu yi makubusu, sun samu ruwa yanzu suna sha. Wanga kauyen malam ba dama. Shi yasa wanda zai iya taimaka musu su samu ruwa, to kai ma Ubangiji Allah ya shayar da kai duniya da lahira. Allah ya shayar da kai salsabil. Ubangiji Allah ya sa ka shiga cikin gidan aljanna, ka samu da Allah ya ce mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anhar. Wani wuri ya ce mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa zilluha tilka uqbal ladhina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Shi yasa dan Allah ku taimaka mu yi karatu mu samu lada, ku rufa da mutane asiri kuma Allah rufa muku asiri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق، اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اكفناهم بما شئت، اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ومزق جمعهم. اللهم واجعل بأسهم بينهم شديد. Wanga addu'an ga akwai ta bauyan Allah da ta bari na zana mata addu'a. Kun ga Allahumma shattit shamlahum wa farriq jam'ahum waj'al ba'sahum bainahum shadid. Mutane biyu suka gamu ko uku ko fudu, ba su da wanda suke maganan shi shekai, ko suna fama ya za ga ƙarshen ka, kalubalen su kenan, addu'a su kenan.
Allahu Akbar.
Wallahi ita yi shi Allah ya ba su kanin su. Yan darikan kuma shi sun taba damun mu suka gama kai, ba fitinan wasa ba, suka kakashe, aka yi barna a Sukwari, aka yi barna a Fidas. Muna cewa hey ku bari, Sheikh Tawfik na addu'a wai bai komi. Sheikh na Allahumma farriq jam'ahum, muna amin. Shatti shamla muna bai komi. Yanzu kiyayyen tsakanin su yafi wanda suke muna. Ka sa hankali wanda kuke meeting kanshi da ya riga ya ce Allahumma farriq jam'ahum. Duba da safe wanda kai da shi kai meeting zai kunna maka mari ka kife. Mazzikhum farriq jam'ahum. Shi yasa duk wanda kuke hada kai kanmu addu'an ku kenan. Duk wanda kuke hada kai kanmu mun san ku ba mu san ku ba, in duka addu'an ku kenan. Mun duba mun kama muku kenan, shi kun ci illin juna. Shi yasa kullun she na yi nan
Amin.
kuma bakin manzo Allah muka ji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim.
Amin. Amin.
Akwai waɗansu kuma da nake son musu addu'a nan. Jami'a suka je karatu fa, suna jami'a. Wani na Saudiya, waɗansu na Urdun ko, waɗansu na Dubai. In suka zauna ba wanda suke zagi shaidar hadis. To kuma da ku nike. Kana Madina fa kana gulma. Da za mu je karatu Madina, duba abin da Sheikh Tawfik ya gaya mini. Sheikh Tawfik. Sannan da abin da Alhaji Guruza ya gaya mini. Sheikh Tawfik da Alhaji Guruza su suka gaya mini magana da zani jami'a. Sheikh Tawfik ya ce mini kamar Anas, yanzu za ka ɗauki bagin ka za ka jami'a. To mu ka yi sa'a mu babanninka mu fara karatu sannan kai za ka. Ya ce Madinan ka shiga abu biyu ne ko ya ka fito da guda. Bai yiwuwa ka fito da guda. Shi na buɗe kunnina ya ce imani da munafunci. Ko ya ka ce Madina ka fito da guda, amma ka fito mumini ko ka fito munafuki. Shi sa ku lura in almajirin jami'a in ya komo gida in zai bi Allah ya yi da'awa ya kuke gani? In ya zo zai zama munafuki ba kyau, ya fi an dari barna.
Allahu Akbar.
Ko me aka faɗi ba iya uslubi ba, ba wani ahli sunna ba, komai ya buge. Wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi la ta'lamuhum. Munafiki ga jallabiya ga komai munafiki. Ka je Kasimiya kana karatu mu kake muna, to Allahumma farriq jam'ahum wa shattit shamlahum waj'al ba'sahum bainahum shadid. Wanga naka kenan. In kuma kai namiji ne in ka komo ka shigo ofisin ka zo ka duba abin da za ka yi ka muna. Ka san kai ƙaramin dan iska ne. Kana jami'a kana gulma. Da muke jami'a akwai wanda suke zagin su Sheikh Tawfik tun dare har da safe.
To da yake mu ma ba kan wallasa ba ne. Ka gane ko? In ka taba babana, ba aya zan ja ba, ubanka ni ma zan yi.
Allahu Akbar.
Ba rigiman wasa, ku tambaye Dr. Basha, ku tambaye Basha. Na yi riba rigiman wasa na yi jami'a ba. Ana yi ana gulma da na bulo shabari, shan sai ni ma na kallo. Munafukai. Me suka muku? Me mala da babe muku? Me Sheikh Tofik ke muku? Kauyawan banza, kun fito kauye kun zo kun yi karatu. Wanda kuke magana sunan sun tashi kuma shi ne. Iyayensu mutanen kuma shi ne suka yi karatu, Allah ya ɗaukaka su cikin kuma shi. In baka samu daukakan ba, ya kai ya zama hasada.
Sam.
In kai din Kintampo ne, koma Kintampo. In kai dan Atibobo ne, koma Atibobo. In kai dan Takima ne, koma Takima. In kai dan Afijasi ne, koma kowa. Ni ma dan kuma shi ne, zauna kuma shi.
Allahu Akbar.
Magana ya kare. Aka zo kai dan Ajora ne, ka koma Ajora.
Allahu Akbar.
Kai man ka koma kauyen ku ka samu. Ko ba gaskiya? Abin da fasa Rex kenan. Rex abin da fasa shi kenan. Wanga ya hau ya yi kama wani. Sheikh Tofik ya taba hawan mimbari Rex fa yana hutuba, wani ya tashi ya ja pen ana hutuba. Lafiya wa abin da yake faɗin nan shi bai so. Kun sani, kun san ko chairman na chairman yake. Siri Amerika ka sani. Muna yara muna kallo kan mimbari. Samari jikin su yayi zafi domin abin da Sheikh ke faɗin su suna so. Nan shi dama ba su son shi. Ana gamawa in ba don Sheikh Tofik ya doki mayafinsa ya rufe shi ba, da gawan shi za doki. Sheikh ya ga fitinan ya yawa, shi ya ja kan shi. Kisa kun je jami'a kuna gulma. Kana jami'a kana gulma. Wanga na Sheikh Tofik kenan, gana Alhaji Guruza. Alhaji Guruza ya ce mai Anas, na ce eh. Ya ce in ka je jami'a zan maka nasiha, mu ne ubanninka. Ka je ka iske almajiran jami'a suna zagin malumman jami'a. Maluman da ke karantar da su suna zagin su. In kai wasa kai baka albarka. Ya kawo ka, ya baka riga, ya sai maka tikiti. Babanka bai taba hawan file ba, kakanka bai taba hawa ba, tattaba ku ba ku taba hawa ba, kai ne farkon da Balarabe ya barka hau file. Ka sauko, ya baka wurin kwana, ya baka abinci, ya baka riga, ya sai maka littafi, ya bar ka gane duba akwai wanda muka je jami'a, elevator nan, kun ga elevator nan, shi elevator nan wanda ke tafiyan nan ba su yi hawa ba, ya ɗauke shi shaf zai buga da kasa.
Allahu Akbar.
In za mu shiga lift, akwai wanda na san me shi na kallo na yanzu ya ce kai Anas, za mu shiga da mun ga wurin abin da ke tafiya hakan ganna shi ka ga wannan cewa eh mun kai ke nawa, mun kai ke shiga mishi na sai ya za a yi iya. Shi aka wayi gari ka iya jami'a kana hawan lift ka je ɗakin ka, ka kwanta, baka taba kwana cikin AC ba she jami'a.
Allahu Akbar.
Kana karatu AC na cikin shi kuma kana cewa malamin ga kaza ne. Kai da tabewa kenan har bayan rayuwanka. Shi yasa kun ganin suka komo gida suna fama su tashi ba su tashi. Saboda hakkin mutane sun zagi malumanmu na nan suka kuma zagi maluman jami'a. To in ku masu tuba ne Allah ya sa ku tuba. In ba ku tuba Ubangiji Allah ya tsine muku albarka.
Amin.
Allahumma ij'al ba'sahum bainahum shadid. Allahumma farriq jam'ahum wa shatti. Ni da ku ne kuma yanzu na koma kanku. Kullun na tuna da ku muka kare karatu. Kullun tunda kuna tune da mu, ni ma ina tune da ku kullun. Allahumma ij'al ba'sahum bainahum shadid. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل بأسهم بينهم شديد. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.